Bagaja, talifin marigayi Alhaji Abubakar Imam na farko, wanda aka fara buga shi a shekarar 1934. Kamfanin Northern Nigerian Publishing Company ne suke ɗaukar nauyin buga wannan littafin. Mai sauraro da kallon mu, sai ku biyo mu domin jin mu a cikin wannan ƙasaitaccen littafi na Ruwan Bagaja. A cikin farkon zamanin Shehu Ɗan Zayyazinu, an yi wani mutum motsatse wanda ake kira Koja Sarkin Labari. Dalilin da yasa ake kiransa haka, don haukansa ba na zagin kowa ba ne, ba kuwa na dukan kowa ba ne. Shi dai ba abin da yake so sai ya ji labari ya tafi waɗansu ƙasashe ya riƙa ba attajirai da sarakuna, su kuwa suna ba shi abinci. In ya baka labari wanda ka sani, in ka ba shi kuɗi sai ya ɗebi 50 ya baka, ya tsare ka ya ce kai kuma sai ka ba shi wani labari wanda shi kuma bai sani ba. Yana cikin bin ƙasashe har ranan Allah ya sa ya isa wani gari wai shi Kontagora. Wani babban birni ne a cikin ƙasar Sudan. Ya isa wajen sarkin garin, aka kai shi masauki. Ajiye kayansa, sai ya fito ƙofar fada ya shiga halinsa na neman labaru da bayar da su. Ya kwana kamar uku yana ba sarki labarurruka, fadawa kuwa suna biyansa da waɗansu labaru, wato maimakon waɗanda ya ba sarkinsu. Sarkin ƙasar ana kiransa da Sarkin Sudan. Wata rana Koje yana cikin yawo a cikin gari sai ya ga wani ƙaton gida mai benaye da yawa. Ya tambayi barorin da ya tarar a zaune a gidan, ya ce musu, shin gidan wane ne wannan? Suka ce, ab, wane ne duk duniyan nan bai san Alhaji Imam ba? Koje Sarkin Labari ya ce musu, yana fitowa yanzu? Suka ce, wa zai fito da shi yanzu tun azahar ba ta yi ba. Koje ya share wuri ya zauna kan azahar ta yi. Azahar na yi sai suka ji tap tap, duk zaure aka tashi, da mai gida ya shigo aka faɗi aka yi gaisuwa. Ya zauna ya dubi Koje ya ce, kai wannan fa wane ne? Koje ya ce, ni ne Sarkin Labari. Yau kwana na 10 a nan garin. Kaji kaji safarata, ka kuwa ji yadda ake biya na, ko kana iya saye? Mai gida ya ce, to faɗi mu ji, yau Allah ya gama ka da gamonka. Koje ya murmushi ya ce, to sai dai mu ce Allah ya gama kowa da gamonsa. Sa'an nan fa Koje Sarkin Labari ya tsinke ya yi ta zuba labaru baya ko waƙafi balle aya. Ya faɗi kamar 30 sai ya ce wa mai gida, biya waɗannan tukun, sa'an nan in ji ƙarfin ci gaba. Mai gida ya ce, a ƙara dai kai ku. Ya yi ta zubawa har Allah ya gajiyar da shi. Da ya ƙare zuwa magariba sai mai gida ya ce, to kai duk ashe labarun naka ba su fi a ba da su daga safe zuwa magariba ba, har ake kiran ka da Koje Sarkin Labari. Kuma ya ce masa, to gobe ka zo kai da abokan nan naka duka. Ni kuma in baka labarin abubuwan da na yi a duniyan nan har Allah ya sa na sami arzikin nan da ka gani. Mu gani in na yi ƙoƙari in gajarta labarin ko ma ƙare cikin kwana 10. Koje Sarkin Labari ya duka ya yi bankwana. Gari na wayewa sai ya taho ya zauna yana jiran mai gida. Can zuwa fitowar rana mai gida ya fito. Mutanen da ke zaune a zaure suka yi masa barka da kwana. Ya haye kujerarsa ya kame, ya dubi Koje ya ce, kunnen ka nawa? Koje ya ce biyu. Ya ce, to ka ƙara na uku ka sha labari. Koje ya ce, to madalla. Na farko dai, in ji mai gida, sunana Alhaji Imam. Ubana ko wani babban malami ne na Sarkin Sudan. Sunansa Malam na Bakin Kogi. Sai da ya kai dattijo har ya fara tsufa ba a taɓa ko ɓari ba a gidansa. In ya dame shi ƙwaran gasken gaske. Ga wagagen littattafai tuli-tuli ba mai gado. Amma ko da shike malamin nan ba shi da ɗa nasa na cikinsa, to yana da wani agola shaiɗani ana kiransa Saƙimu. Komai uban nan nawa ya yi masa, uwar ba ta godewa, shi ma yaron baya godewa. Ana nan zaune dai haka, yaro ya girma ya zama jarumi, bayan shekara 15 ya zama barde sadauki.
Da ya ga dai ya yi ƙarfi sosai, sai ya fara fita ƙauyuka yana tare hanya, yana ƙwace kayan mutane. Malamin nan ya yi ya yi ya hana shi, ya ƙi hannuwa. Saboda haka ya sa aka ɗaure shi a turu. Bayan ya yi kwana 3 a cikin turu, malamin ya ce a sake shi. Da aka sakar ya dawo gida da ɓacin zuciya, amma ya yi da mu bai ce ma kowa komi ba. Dare na yi ya ɗauki takobinsa na yaƙi, ya shiga turakar malamin nan ya murɗe masa kai, ya ɗauki gawar ya sa cikin likkafani. Gari ya waye ya tafi ya gaya wa sarki ubansa dai ya cika jiya da daddare. Ya ce wai ciwon ciki ne ya turnuƙe shi. Aka taru aka yi jana'iza aka watse. Mata suka yi ‘yan koke-kokensu na al'ada suka bari. Ana nan bayan kwanaki da rasuwar malamin, sai Saƙimu ya yi mafarki ya ga malamin a tsaye, sai ga wani ɗan abu kaɗan kamar dabino ya fito daga kan zakarin malamin. Ya ga abin nan yana ta girma har ya kai kamar zaki. Da ya kai haka, sai abin ya faɗa masa ya kashe shi. Wannan mafarki fa ya ɗugunzumar da ransa. Gari ya waye ya tara malamai domin su yi masa duba. Dukkan malamai kowa ya duƙufa, yana shafawa, yana zanawa, ya zana ya shafe. Daga nan sai babbansu ya ce, lallai za a haifi wani yaro a gidan nan cikin matan tsohon nan da ya rasu, kuma shi ne zai kashe ka. Saƙimu ya ce, ko da yake ni ban yi iya haɗi ba, wannan ƙarya ce, mai gidan nan bai taɓa haihuwa ba, kuma ko ya taɓa haihuwa ku ɓace mini gani bokayen wofi. Kowane malami ya kakkaɓe hannuwansa ya tashi zubu-zubu don kunya. Da tsakar dare Saƙimu ya tashi ya ƙulla wannan ya kwance wancan, yana juyayin abin a cikin zuciyarsa, yana cewa, Allah abin tsoro, masu gemun nan su ma abin tsoro. Abin da ya fi kyau sai in halaka matan nan huɗu duka masu takaba, don kada maganar masu dogayen gemun nan ta zama gaskiya. Saboda haka ya sami guba ya yi ta ba su ɗai-ɗai suna mutuwa. Ana cewa baƙin cikin rabuwa da malamin nan ne yake kashe su. Amma ni tsohuwata dama ba a garin take ba. Tun rasuwar tsohona iyayenta suka ɗauke ta suka mayar da ita ƙauyen da suke. Saboda haka ita ma Saƙimu bai ƙyale ta ba. Sai ya aiki wani baƙin bawa nasa har can ƙauyen, ya umarce shi da ya san yadda zai yi ya sace ta, ya kai ta dawa ya kashe. Cikin dare bawan nan ya yi sirdi, ya je ya sace ta, ya rufe bakinta, ya ja zuwa bayan gari, inda ya ɓoye dokinsa. Ya aza ta kuturi, ya yi dawa da ita, ya ta kutsa daji ba ko saukawa har kusan asuba. Sa'an nan ya tsaya, ya ɗauki takobi zai kashe ta. A lokacin da ya ɗauki takobi zai kashe ta, sai ya taka wutsiyar wani kumurci ya sare shi. Nan take ya faɗi ƙasa matacce, doki ya yi dawa da gudu. Uwar nan tawa ta rasa gabas ta rasa yamma, ta kuma firgita ainun da ta tambayi hanyar komawa gida ba. Tana dai cikin tafiya kwana tashi har ta kawo nan Kwantagora. Ashe kuwa ita ce Allah ya ba shigar ciki na yau wata 2. Kwana tashi cikin ya girma, aka haife ni, ta haife ni a gidan limamin garin. Aka sa mini suna Alhaji Imam. Abin da ya sa aka sa mini Alhaji don ranar Hajji aka haife ni. Abin da ya sa kuwa aka sa mini Imam don limamin garin ba shi da ɗa ba shi da jika. Saboda haka ya ce ya sami ɗa, har ya sami ni Imam, wato limami na biyu bayansa. Wannan tawa kuwa ana ce mata Yaƙutatu. Da ta yi 40 aka ɗaura musu aure da liman. Ina nan har na sami shekara 12. Liman ya yi, ya yi da ni na yi karatu, na gagara. Ni dai na girma ban san ko alif ba. Duk da haka fa ya mai da ni ɗansa sosai. Baya mini wata muguwar harara balle fa ya doke ni. Ina nan wata rana an taso daga Juma'a sai na ga liman babana ya dawo gida idanunsa sharaf sharaf da hawaye. Na tarye shi da kuka na ce, "Baba, lafiya?" Aka da baki ya ce, "Ina lafiya, yau sarki ya muzanta ni cikin taro." Na tambaye shi dalilan haka, Ya ce wai don yau ana cikin fadanci ya ce ɗansa Yarima baya lafiya, sai a kwantar a tayar. Ni kuwa na ce na ji an ce da za a sami ruwan bagaja a wani gari, da mutanen garin nan duk sun huta da masassarar zamani. Daga wai na faɗi 'yar wannan magana, sai sarki ya harzuƙa, ya ce wai ba'a nake jan shi da ita. Ya ce wai in ban da shigantaka da shaƙiyancin da na saba, ina na taɓa ganin wanda ya sami ruwan bagaja a wannan duniya. Da na ji babana ya ce haka, sai raina ya ɓaci, hankalina ya tashi. Komawa ta gida sai na ɗauki 'yar sandata, na shiga gida. Na nemi gafara ga iyayena, na ce za ni yawon duniya. Na fita garin ta ƙofar gabas don neman sa'a kaɗai, ba don na san inda na dosa ba. Na kama hanyar Tambutu, na yi ta tafiya. Bayan na yi tafiyar kwana 70 ran nan, sai na hangi wani dutse cikin ƙungurumin daji. Sai na ce a cikin raina, bari dai in je wajen dutsen can, wataƙila ko na sami ruwa ma in ɗan haɗiya. Na tasamma dutsen haikan, ko da na isa gindin dutsen sai na ga wani babban kogo. Na yi tsammanin ba a rasa ruwa a cikinsa. Saboda haka na kutsa kai ciki, na yi ta shiga. Can na yi zurfi da tafiya, sai na ji an ce, "Kai, mutum ko aljan?" Da jin haka fa sai na kaɗu, hantata ta ɗauki rawa. Na yi ta maza dai, na ce mutum ne. Daga nan fa sai na ga wani tsoho ya taso min tukub da shi. Yana da tasbaha a hannunsa, ya tambayi ni labari na, na kwashe masa duk tun daga farko har ƙarshe na gaya masa. Ko da ya ji niyyata ta ɗebo ruwan bagaja, sai ya yi ƙara mai tsanani. Ya ce, "Ƙaryarka ta sha ƙarya, ɗan samari." Wannan jawabi nasa fa ya tsinke. Na ga ya natsa, sai na ce, "Baba, kai mutum ne ko aljan?" Abin da ya sa na ce masa haka, don na ga suma ta kawo masa har ga ƙirji. Ya amsa mini ya ce, "Ni mutum ne ɗan uwanka. Shekara ta 70 a nan ina ibada. Ban taɓa ganin wani mahaluki ba sai fa kai a yau." Ya shiga bani labarinsa da labarin garinsu da kuma danginsa. Famfa, ashe babana ne wan liman. Ko da ma liman yakan gaya mini labarinsa yana cewa ya bi uwa duniya ba a san inda yake ba. Da ya gama ni kuma na bayyana masa ko wane ne ni, sai muka rungume juna muna kuka don murna. Ya tambaye ni labarin gida duka, na tsuguna na kwance masa bakin jaka. Na kwana biyu nan gunsa muna hutawa, ina cin 'ya'yan itatuwa domin su ne abincinsa. Bayan mun saba da juna, na ce masa ya buga mini ƙasa ya gaya mini labarina da kuma labarin niyyata. Ya buga ƙasa ya ce ruwan bagaja dai akwai shi a duniyar nan, amma yana hannun aljanu. Ƙarewa ma dai ba shi bisa ga wannan ƙasar da muke takawa. Ya gama labarinsa na ce to tun da dai akwai shi a duniyar nan, to lallai sai in mutu gun nemansa. Don liman ba shi ya haife ni ba, ba na bari ya ji kunya, balle har ta kai wani ya kunyatar da shi. Bayan na yi kwana 70 ina tafiya, sai na isa Tumbutu. Na yi shiri irin na fatake, na isa gun sarki. Na ce ni falke ne. Kayana suna zuwa baya. Za su zo bayan kwana 3 kenan da isowata. Abin da ya sa na ce haka, don na bar waɗansu shanu ne a baya na wani falke, ka san tafiyan mara wuri sai cin zango. Saboda haka na wuto su kan hanya. Kullum da yamma sai in sami taro in sau miya, in bi ƙofar gidan da nake sauka, in warwatsa ta ko'ina. Abin da ya sa nake haka, don ina da wani aboki ne attajiri. Ko da yaushe ya zo gidana da maraice, idan na zauna ko kuma shi ya zauna za mu gaisa, sai in ce masa, "Ya kash, yara ko sun ɓata gun da miya." In ya juya yamma sai in ce masa, "Nan ma dai duk miyar ce." Idan ya juya kudu ko arewa, nikan ce ai duk ma duk wajen sun ɓata shi. Wato don dai ya ce kawai lallai ni mai arziki ne. Dukkan almajiran garin nan ni ke cishe su tun da na zo. Alhali kuwa da ƙyar nake ciyar da kaina.
Ikon Allah, sai kuwa suka fara tsammanin haka. Na ci bashi gunsa kamar na rabin jaka. Kullum sai in yi ta masa roman baka ina cewa idan shanuna sun zo ba ni sayarwa kowa sai shi kaɗai. Ya kama kowane ya sara karya yadda yake so don shi ke da abinsa. Aka kwana kamar uku ba su zo ba, sai ran nan ya ga waɗansu fatake sai ya ce mu tambayi su labarin shanunka mana. Na ce eh, haka nan ne. Na tunkare su na ce, shin kun bar waɗansu shanu masu yawa na tafi a bayanku? Suka amsa suka ce eh, lallai mun baro su. Gobe suna isowa, wato shanun can da na baro suke nufi kenan. Na ga dai idan suka iso gobe ƙaryata ta ƙare, sai na tafi gidan attajirin nan na ce masa ina son fam 50 kafin su iso da safe a yi ciniki. Nan da nan ya bani, wato jaka guda kenan cif. Da fitata maimakon in bi hanyar sharara sai na yanki daji. Bayan na yi tafiyar kwana 41 sai na isa wani gari wai shi Saburi. Wani babban birni ne amma duk garin jahilai ne na inna lillahi. Ba wanda ya san ko alif sai fa ni da na isa. Ni kuwa ban san komai ba a cikin Alƙur'ani sai wata aya da nakan ji malam yana ja a ranar Juma'a. Kullum wai ita mu da hammatani. Da zuwa na na sami wata doguwar tasbaha na nufi wajen sarkin na ce ni malami ne. Ya ce daga ina? Na ce daga ƙasashen Larabawa. Sarki ya ji haka sai ya murna da zuwa na. Na ce to ina za ka? Na ce nan na zo. Kullum ina mafarki da ƙasar nan ana gaya mini in zo in riƙa yi muku sallah don za a sa ku aljanna dukanku domin adalcinka ya sarki. Da sarki ya ji haka sai ya tara manyan garin duka ya gaya musu na sami wata 6 cur ina yi musu sallah. Ban san abin da nake faɗi ba sai mu da hammata ne. Koyaushe. Duk yaran gari aka kawo su in koya musu karatu. Bayan kwana kaɗan kowa ya haddace mu da hammata ne. Wanda ya iya ya iya sosai sai ya riƙa faɗi da irin muryoyi daban-daban. Ko ya buɗe murya ko ya shaƙe, ko dai ya yi wata iri daban. Wannan ya iya kenan. Bayan na yi wata kamar 7, ran nan sai wani babban malami ya faɗo garin. Sarki ya ba shi labarin shaharata a ƙasar duka. Ka san malamai fa don son ƙure 'yan uwansu da baƙar hasada. Sai ya zo muka gaisa. Ni kuwa na tara kuɗi da yawa domin na zama sai abin da na ce a garin na ake yi. Kai har an maida ni ma kamar gunki. Malamin na ya zo muka gaisa. Na ce ina sunanka? Ya ce sunana Malam Zurke ɗan Muhammad. Kai kuma ina naka sunan? Na ce sunana Malam Alhaji Imam, malami uban malamai. Da gari ya waye aka je gun sallah, ya ji ban iya komai ba. Sai ya fara sara na gun sarki yana cewa a gwada mu da shi a ga wanda ya fi. Sarki ya ce a'a, Malam Alhaji Imam fa baya shafuwa a nan ƙasar duka. Zurke ɗan Muhammad dai ya nace da tambaya don a kunyata ni ai mini dariya. Ran nan sarki ya kira ni ya gaya mini abin da malamin na ya gaya masa. Na ji haka sai na ce a raina yau fa ƙaryar maza ta ƙare. Sarki ya ce ban ji ka ce komai ba. Na yi kwararrab na ce wato ina tunanin jahilcin yaran almajiran nan ne masu ja da manyan malamai. Lallai dai ƙaramin sani ƙuƙumi ne. Na ce sarki ya aika a yi shela gobe da safe yaro da babba kowa ya zo a taru a yi ‘yar ƙule. Sarki ya ji haka sai ya ce riƙa min nan malami uban malamai. Da gari ya waye aka taru, sarki ya aika aka kirawo ni, na zo na zauna tsakar taro. Ina nan zaune sai ga yara uku da wagagen littattafai. Na ce daga ina haka? Suka ce daga masaukin Malam Zurke ɗan Muhammad. Jim kaɗan sai ga malamin nan ya taho tap tap, aka ba shi buzu ya zauna. Ga jama'a maƙil. Bayan mun gaisa sai na ce masa waɗannan littattafai da ka kwaso me za a yi da su? Sannan waɗanne littattafai ne? Ya ce akwai Attaura ciki, akwai Zabura, Akwai Linjila, akwai Alƙur'ani, Samarƙandi, Lawwali, Sani, kai waɗansu ba na ko iya tuna sunannakinsu, ban ma ko taɓa jin su ba. Da na ji haka na ce, ab, duk kai waɗannan ma baka hardace su ba tukunna, sa'an nan kake son jayayya da ni? Ya dai dube ni ya yi murmushi. Sa'an nan na ce ma waɗanda suka kawo littattafan nan, kai, ku kai da su can gefe mana. Mu da kai za mu yi, ina amfanin sanin littafi kawai karatun aku. Aka kau da su waje ɗaya, kowa ya tsoro mana ido. Mai kallonmu da saurari, a nan za mu dakata a cikin shirin na wannan ƙasaitaccen littafin na Ruwan Bagaja. A madadin wanda kuka kasance da shi, Nasir Ibrahim Jambuzu, nake cewa mu haɗu da ku wani jiko, na barku lafiya.